Jama'a masu kallo da saurare, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon shirin Babbar Magana. Shirin Babbar Magana shine da kan tattauna tare da masu ruwa da tsaki domin warware wa 'yan ƙasa zare da abawa. A wasu lokuta mukan tattauna da masana akan harkokin yau da kullum domin ji daga gare su don tabbatar wa 'yan Najeriya muhimman al'amuran da ke faruwa a cikin gida da kuma ƙasashen ƙetare. A yau a cikin shirin da ni Umar El Faruk Ahmad zan jagoranta, tare muke da Sanata Rufa'i Sani Hanga, wadda jakada ne na zaman lafiya, masani ga tattalin arziki, da za mu tattauna akan batutuwan da suka shafi tattalin arziki, zaman lafiya da tsaro, wadda kuma su suka ta'allaka suke zama abubuwan da gwamnati take jaddadawa akan su za su tafiyar da al'amuran wato jin daɗin al'umma. Ina ma Sanata barka da warhaka da kasancewa da wannan shiri.
Assalamu alaikum.
Masha Allah. Umar El Faruk Ahmad suna da zan jagoranci gabatar da shirin. Sanata, da yake jawabin da za mu ɗauko a yau ya shafi ranar dimokuraɗiyya ta ranar 12 ga wata na Yuni da shugaba Buhari ya yi wani jawabi, don ba za mu ɗauki gundarin ranar ba, amma dai za mu yi magana ne akan abin da ya shafi tattalin arziki, wadda gwamnatin tarayya take ikirarin fitar da 'yan Najeriya miliyan 10.5 daga ƙangin talauci a cikin shekaru 2 da suka gabata, wadda wa'adin shugaba Buhari kenan na biyu, ya yi shekaru 2 kuma a ciki, wadda ana sa ran shekaru 2 masu zuwa za a sauya domin ci gaba da mulkin dimokuraɗiyya. 'Yan ƙasa suna son su fahimci wannan tsari da aka yi na fitar da 'yan Najeriya daga wannan ƙangin talauci, wadda shugaba Buhari a jawabinsa, in ban manta ba, na karɓar rantsuwa ya yi alkawari a 2019 a ranar 29 ga watan Mayu za a fitar da 'yan Najeriya miliyan 100 daga ƙangin talauci a cikin shekaru 10. Ya kaga wannan tsari, kuma ya kaga tsarin yadda yake tafiya, duk da na san babu abin da baya rasa ƙalubale?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Umar Faruk, ai fi sabilillahi ni dai dan Najeriya ne, a Najeriya nake zaune, kuma ina zaune cikin jama'a, kuma na zo daga jihar da ta kowanne yawan jama'a, kuma ina tare da talakawa, ina zaune su a ƙasa. Gaskiya wannan tsari ni mu dai ba mu gani a ƙasa ba, saboda fi sabilillahi na farko dai, idan za a fitar da mutane dubu kaza daga talauci, to ya kamata mu je mu gani a ƙasa, mu da muke zaune da talakawa da kuma mu da muke zaune a inda ta fi yawan jama'a. Na biyu, a wannan tsari da suka ɗauko na wannan, na san gaskiya mai shugaban ƙasa gaske yake yana so ya fitar da mutanen nan, amma kuma gaskiya abin bayewa. Na farko dai, hanyar da aka ɗauko ba ita ce hanyar da ya kamata a ɗauka ba, amma ita ce suka ɗauka, to ba ta haka ba ta cimma ruwa. Na farko, idan ka zo ka ba mutum 20,000 daga fitar da shi daga talauci ba, saboda zuwa zai ce ya biya bashi wajen yan uwa da abokan arziki na 10,000, ya cinye 10,000 ya koma gidan jiya. Na biyu, in magana ce ta bashi da ake bawa na su an kobara su wane ne, gaskiya shi ma ba ta taimakawa, saboda mafiya yawa mutanen da ake bawa masu kuɗi ne, kuma mu ba a wajenmu ba. Za a ba mutum 100 masu hali, kuma a bawa talakawa 10, wanda abin da za a ba su kuma ba zai iya taimakon su su yi noman da har za su fita daga talauci su fitar da wani ba. Da haka fi sabilillahi ni gani na wannan tsarin da sake, kuma an ce an fitar, gaskiya ba gani ba, mu ba gani ba.
To, da yake ban katsi numfashinka ba sanata, gwamnati na da tsare-tsare ta hanyoyi daban-daban. Ta hanyar Babban Bankin Najeriya akwai shirye-shirye da ake yi na samar da kuɗaɗe ga al'umma, akwai hukumomi, akwai ƙananan bankunan samar da rance na gidaje, akwai to ɓangarori na samar da rancen ƙanana da matsakaitan masana'antu da ake kira SME, da kuma kamar NIRSAL da ke ba da kamar rance ga manoma. Shin gwamnati ita tana ganin kamar ƙila tsarin yana tafiya ta fannin ta a ingance, amma wasu na zargin kamar masu ruwa da tsaki wajen tabbatar da tsarin ke kawo kafar ungulu ko yin wato dan waken zagaye ga waɗanda suka cancanci karɓan waɗannan kaso. Mu ɗauki ma kamar shirin na N-Power da gwamnatin tarayya take gudanarwa ƙarƙashin minista wato Sadiya Faruk. Ma iya cewa duka waɗannan shirye-shirye ne da gwamnatin ke ikirari, irin su market money da ake badawa da kuma akalla wasu 'yan kuɗaɗe da ake bawa masu buƙata. Shin tsarin ne yake da rauni, ko kuma a'a Akwai waɗanda ke yi wa tsarin kafar ungulu ne kamar wadda ake zargi, ko kuma rashin sa ido ne ga gwamnati? Abu ukun nan nake son na ji ƙarin haske a kansu.
To ni gaskiya du ne duk abin da ka faɗa. Na farko dai tsarin da rauni, saboda idan kana so ka fitar da mutane daga talauci ka taimaka musu, to su waye talakawan, su ta hannun wa aka sun ya kamata a san su waye suke da talaucin. Ba kawai mutum ɗan siyasa ya zauna ya rubuta magoya bayansa ko kuma in su wanda su zaɓe shi ko shugabannin jam'iyyarsa wanda za su taimaka masa in ya zo zaɓe ba. Ba shine fidda daga talauci ba. Na farko kenan. Na biyu kuma, irin tsarin da su Sadiya Faruk suke su je su a tara mutane guda 20 ko 100, a zo a ɗauka a talabijin da rediyo a ba su kuɗi, shikenan a tafi. A zo a ce an ba mutum 50,000 ko 100,000. Wannan ba tsari ba ne. Kaga shine tsari na biyu da ka faɗa da suke waskewa da abun nan ɗin baya isa jama'a. Sannan kuma wannan na Central Bank da kake nan kwanan nan, shi kan akwai harka ce da ake ta mu ne gidan mu ne wajen noma mu arewa. Akwai gyada, auduga, kwanan an kawo harkar dabino da ake so a yi da sauransu, da dawa da gero da wane ne da ya kamata a bunƙasa su, a ba manoman su bashin da za su haɓaka su. A kudu akwai koko, akwai sauran abubuwan su da suke a can. Amma ha gani da aka zo sai ake cewa sai ku yi ƙungiya, kamar in kuka ƙungiya ta manoma za a zo ku zo a yi tsinku a baku bashi a arewa. To ana yi, ana ƙungiyar, amma sai wani da wani ne suke samu. Kuma yawanci in an zo din za a ga wato mafiya yawan mutanen da ake bawa ba wanda su amfana ba ma manoman ba ne, na farko kenan. Sannan abin da aka bayar a nan arewa bai kai ya kawo ba, amma a can kudu suna ba mutane abubuwa na koko na wannan abu. Kwanan nan shi kansa ya siɓi da baka, shi gwamnan Central Bank, ana masa interview ya je Lagos, suke complain cewa ana ta ba mutane yan arewa harkar noma. Sai tashi ya siɓi da baka kai cewa kun ga yana wannan magana, arewa fa ƙungiya ake suke yi a ba su. Shi to ku nan mutane da aka suka karɓi kuɗin nan na taimakawa na harkar koko da wane ne, sun linka mutanen da suka karɓa arewa huɗu ko biyar.
Kila ma iya cewa saboda girman arewa ne da tafi kudu ko kuwa yawan al'umma.
A'a. Kuɗin da aka baya a kudu a wajensu ya linka na arewa huɗu ko biyar. Shi gwamna zan kai wala ya ce kuma ku nan mutane ne ɗaya ɗaya suke karɓa, a arewa ko ƙungiya ake yi a ba su, amma da haka wannan ɗaya ɗaya ɗin kuɗin da aka biliyoyi da aka bayar sun linka na arewa biyar. Ya ce sai wani ke cewa to ya za a ba wanda ba noma yake ba? Ce saboda mu harkar mu ka'ida ce, in kace ka'idar takardu da bashin da wane ne ba mu da ikon mu hana ka. Ya ce mutum ɗaya nan sai zo ya ka'ida ya waye waye sai ya karɓi kuɗin nan. Arewa ko sai sun yi ƙungiya, kuma gaskiya abin da suka karɓa saboda su ba sa iya cika ka'idojin yawanci kamar yadda yake faɗa, ba su karɓi kuɗin nan da yawa. To mu ko mun sani, mu da muke manoma ne, mu ban nema na noma amma ban nemi bashin nan ba. Sannan muna tare da manoma. Yanzu akwai harkar da nake maka misali, ana koko a kudu, ana kwakwan manja a kudu, duk kuɗaɗen da aka ba su ba kaɗan ba ne da ya faɗa, kuma wanda ma kafofin watsa labarai sun nuna. Amma mu yanzu an kawo tsari arewa na noman dabino da wai na ji an ce za a taimaka, amma kwanan nan da suka zo ana harka an tuwo da ita ga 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 ya kawo ce wai har yanzu ba wani provision, ba wani ka'ida da kuɗi da aka ware musu. Kuma abin da za a samu na tattalin arziki da zai taimaka akan harkar dabino ɗin nan ya fi wanda za a samu akan kwakwa manja ko koko, wanda sabon abu ne aka faru shi yanzu. In ka je Jigawa, irin noman dabinon da suke yi, tushiya ɗaya ta dabino in ta fito aka tsarin ta fito, za ka yanki na miliyan 1 a duka ɗaya.
Sannan ana cin sa sau biyu a shekara. Gindi ɗaya za ka samu mana miliyan 1, sannan sau biyu a shekara. To gindi nawa za ka san in kai ƙara bishiya nawa za ka shuka ga manoma ɗin nan, kuma nawa za a samu.
Kallo da saurare, za mu ɗan tafi hutu, idan muka dawo shirin na Babbar Magana zai ci gaba, sai a dakace mu. To madalla, barkanmu da dawowa a cikin shirin Babbar Magana ne da muke tattauna tare da Sanata Rufa'i Sani Hanga, wadda masani ne na tattalin arziki da kuma jakada ne na zaman lafiya. Duk da waɗannan maganganu da kake yi, ikirarin shugaba Buhari shine samar da aikin yi ga matasa, wato ta da komaɗan tattalin arziki wadda aka ga kamar coronavirus da kuma wahalhalu da tattalin arzikin ya riska, musamman ma da gwamnatin ta gaji matsi na tsananin rashin kuɗi da wancan gwamnatin ta bar mata, kamar yadda shi shugaba Buhari ya ikirari a 2015, da faɗuwar farashin mai a kasuwar duniya, ana ganin suna daga cikin abubuwan da suka sa gwamnatin take ta tangal-tangal domin ganin cewa an fitar da 'yan ƙasa daga matsatsin da ake sa rai. Bugu da ƙari, yaƙi da cin hanci da rashawa na daga cikin wani abu da yake kawo gibi ga tsarin da gwamnatin ke tabbatar da shi na ganin cewa an yi abin da ya dace a yin da ya dace. Sannan uwa uba tsaro da ake gani shine jigo da dukkanin waɗannan abubuwa, sai da tsaron ake samu a gudanar da su, shi ma ya yi wa ƙasa cikas. Idan muka ɗauki arewa ta gabar, Boko Haram, arewa ta yamma, 'yan bindiga daɗi masu satan mutane don neman kuɗin fansa, wato kudu maso gabashi 'yan ɓallewa daga Najeriya, arewa ta tsakiya rikicin manoma da makiyaya da na ƙabilanci, sannan kudu maso yammacin Najeriya shi ma na da nashi matsalar na wato 'yan aware su ma wadda suke 'yan ɓangaren Yarbawa. In ka ɗauki kudu maso kudu, shi ma akwai rigima na masu satar mai, fasa bututun mai, wadda duk gwamnatin nan ta gaji waɗannan matsaloli. Ma iya ce waɗannan abu ba su zama kamar darasi wadda gwamnati ba sai ta fito ƙila ta yi wa 'yan ƙasa bayani dalla-dalla ba a madadin wani abu da ake gani shi yasa gwamnatin ta kasa cimma muradun da ta alƙauta tun kafin zaɓen 2015 ba?
Ai yar Faruk, gwamnatin nan bata gaji abubuwa da yawa da ka faɗa a ciki ba. Wannan ta gaji Boko Haram, eh, ta gaji rigingimun bututun mai shi ma kaɗan, don Yar'Adua ya yi maganin da yawa, don an musu an daidaita da su da yawansu, an tura su karatu, waɗansu an ba su abin yi, ana ba su abubuwa akai-akai. Da haka abin da aka gada ba kai ya kawo ba nan. An gaji fashi da makami wanda shi ma tuntuni tun da aka yi Najeriya ma ana yin sa. Amma maganar kidnapping da maganar arewa maso yamma, a maso yamma, northwest, ai ba mu da wani abu da tashi hankali ko na rashin zaman lafiya, yanzu aka faro shi. Arewa ta tsakiya duk abin da ake wa nan yanzu aka faro shi, babu shi, yanzu ne kullum yake ƙara ƙaruwa, babu shi, ba mu gaje shi ba, wannan gwamnati ba ta gaje shi ba. So abubuwa da yawa da ka faɗa ba gada ba. Sannan na biyu, ya yi corona virus ta zo duk duniya ma ta shigo ta tsaye da abubuwa, amma maganar kuɗin mai ya ƙasa ita ma bai kamata zama hujja ba, saboda irin kuɗin da gwamnati nan ta ranta da sunan za ta tafi da arzikin ƙasa, za a yi wannan, za a yi wannan, kuma an ranci kuɗin nan, bai kamata a yi kukan ba kuɗi ko kuma wani abu ya hana wani abu ba, tunda sun ranci kuɗi da ba taɓa rantarsa ba a rayuwar ƙasar Najeriya. Shi ba hujja ba ne a ce ba kuɗi ko wani abu ya sa kaza, wani abu ya sa kaza. A'a, sun mai bai kamata ya zama hujja ba. Eh, kuɗin mai ya ƙas, amma kuɗin da aka ranta, ko da ana sai da man nawa ne, sun wadata kuɗin da aka ranta, kuma an samu rancen nan da abin da duk ya kamata wa ƙasar nan. Kawai dai kamar yadda mutane suke faɗa ne, kamar yadda mu mun sha faɗa ne, masu tafi da abubuwan ne, duk da shi shugaban ƙasa wataƙila da gaske ke yana son a abin, amma kuma wanda suke tafi da abin ne su kuma suna da nasu shirin. Ana rijiya na ba da ruwa ne, guga na hanawa. Haka mun da muka ɗauka kenan. Rijiya ta ba da ruwa, guga ya hana.
Abin da yake faruwa kenan. Amma fi sabilillahi, wannan duk hujjoji da ka faɗa ba su, babu su. Ba mu gaji wannan gwamnati ba ta gaji abubuwan da ka faɗa ba, ta gaji wasu, amma mafi yawa sakaci na wannan gwamnatin ko wasu shugabanni da suke tafi da gwamnatin ya sa abin suka ya addaba jama'a.
Na'am.
Da ake tafi da abin ne watakila bai dace ba, kuma kullum abin karuwa yake. Ko ɗazu na gani, na ga waɗansu masu an nuna wasu wanda suke sata mutane a hanyar Abuja Kaduna. Akwai wani wanda ya faɗa ma da kansa ya kama mutane kaza ba a biya ba, ya kashe mutum kaza, ya kashe. To kullum a zo a Najeriya ana wannan mutum yana kama shi a cika bakin eh ya yi kaza, shi ya yi kaza, kuma har yanzu an kasa maganin abun nan. Gaskiya abun takaici ne.
To distinguish, da yake 'yan ƙasa suna fatan komai ya warware, wannan kuma ikirari na shugaban ƙasa sun ce za su yi bayani a nan gaba akan irin al'ummar da aka fitar daga cikin ƙangin talauci. Shin idan tsarin ne yake da rauni, me kake gani ya kamata a ce shugaba Buhari ya yi a waɗannan 'yan shekaru 2 da suka rage wa gwamnatinsa domin ganin kada a bar baya da ƙura? Ya kamata a ga darasi na fitar da miliyan 20 ɗin daga ƙangin talauci tun daga gwamnatinsa da take da wa'adi na biyu a shekara hudun da ya yi alkawari misali.
Eh, tsari yana da rauni. Abin da ya kamata a yi, a fito da tsarin da idan aka ba mutum kaza, mutum ɗaya ce an ba shi kaza na kuɗi, to kuɗin su isa yadda zai yi sana'ar da ya fita daga talauci ɗin, har ma ya jawo wasu su ci abinci a jiki. In dai za a baka kuɗin da za ka zo dama ba zai soshe maka wata kafa a jikinka ba, ai ba fitar kai daga talauci ba, abu ne da ka lashe shi kuma ka koma gidan jiya. Amma a fitar da mutum shine a sa shi hanya ta sana'ar da in yi kuma ta ɗore, yana cin abinci, wani ma na ci a jikinsa. Na farko kenan. Na biyu, in wajen magana ba da bashi ne, a ba da bashin da in an baka ka je ka noma dawa, misali manoma masu noman dawa ya kamata a ba su bashi su ma, manoma masu noman gero ya kamata a bashi, masu waken suya ya kamata a ba su, masu wake farin wake ya kamata a ba su, tunda waɗannan su ne abin da tabbas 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 muke buƙata a Najeriya da Arewa. Idan aka ba da aka ba su, akwai da yawa mutum ba su iya noman ba saboda mama taki ba, iri ma ba su iya saya ba don ba su da su, amma kuma suna da gonar. In ba su da gona, suna da hanyar da za su hayi noman, za su hayi gonar, tunda akwai mutane suna da gonar su ta yi musu yawan da ba su iya nomawa ba. Za a iya ba su bashin da za su hayi gona, su sai taki, su sai irin dawa da gero, kuma su samu kuɗin aiki. Da na tabbata in aka ba mutum bashin miliyan 5 ko miliyan 2 ko miliyan 1, in ya yi wa'annan abubuwa, wallahi in ya fita in ya noma zai samu akalla miliyan 2 zuwa 3. To kaga zai biya miliyan 1 nan kuma ya samu jari miliyan 2 nan ta kai zai wani noman shekara mai zuwa, kuma zai ci abinci, zai fita daga cikin talauci. Kuma duk wanda aka ba bashin wannan akalla miliyan 5 da zai noman nan, zai ɗau ma'aikata, ba zai iya noman nan shi ɗaya ba, zai ɗau ma'aikata da za su ci abinci su ma. Talakawa ne suna zaune ba su da abin yi. To ɗan aikin da suke samu ko dagon da suke samu a jikin wannan, shi ma fita daga talauci ne, tun da za su ci abinci da akai akai, tun daga share gonar, hudarta, shukarta, nomanta, girbe ta, duk suna da aiki har a girbe. To kaga wannan ba a yin sa, inda muna da gonakin da muna da yi. Mutanen da suke su karɓe kuɗin nan, ba ka ganin su ma a gonar, ba ka ganin ma noman. Yanzu na tabbata maka ana ta neman su waye suka bashin ma su biya kuɗin bashin, babu.
To wannan ya nuna kamar kenan gwamnatin na yi, akwai dai masu ƙin biya ko kuma wanda suke saba ka'ida.
Ai haka na faɗa da zuma.
Na'am.
Rijiya ce take bayarwa, guga na hanawa. Shi ba har da ya kawo nan da gaske yake, amma masu tabbatar da abin nan ba da gaske ce ba. Su san tara bank ɗin nan mutanen su ne suke haɗa baki da waɗansu, ba a tsaya abin na gaske, abin baya isa jama'a. Haka ma'aikatar gona, yawanci in ka je agriculture ce su ba su suke yi ba, minister of agriculture su ba suke ba, central bank ne, central bank ne suke, kuɗi na hannunsu. To ni ko ina so in faɗi cewa idan gaskiya ne ana so abin nan ya yiwu, me central bank suna masu kuɗi, na suna da agric department, amma harkar agric department ta central bank na masu ilimi ne akan harkar gona da za su yi analysis in Feasibility study da kai da za a baka wani babban bashi. Amma harkar noma sai ma'aikatar gona. Kamata ya in za a yi wannan a kuɗin da za a fitar, Central Bank ta ba Minister of Agriculture, su sake harka da ma'aikata da extension workers da su waye har ƙasa. Sai a ba agric, in yi so an san inda kuɗi suka tafi, sannan su kuma su je su manoman su ta hannunsu. Ta haka noman rani ma an za a yi, tunda ba kawai noman damuna ba ne mu a wajenmu, ana noman rani. Noman rani ma haka, Minister of Agriculture da Minister of Water Resources su za su haɗu su yi wannan, su za a ba mallaka wannan. In aka wannan, kafin lokaci yankani za ka ga aiki, za ka ga haɓaka abinci, za ka ga fita daga talauci. Amma yanzu an ce Central Bank ce ta yi. Central Bank manomiya ce, Minister of Agriculture ce, shiri suke kawai su fita da kuɗin su cira.
Amma wasu sun ce babban bankin na samar da kuɗi a ɗaya kamar ta wani banki na manoma da ake kira Narsal Bank da ake ba da rancen kuɗaɗe.
Ana baya wata NIRSAL ɗin, gaskiya ne.
Eh, na'am.
Kuma NIRSAL daga baya suka fara wannan. Farko ba wani an komarwas ne da su aka yi noman, kamar maganar noman auduga da suka yi ɗin nan, ina audugar take? Ina aka noma ta? A wanda ake karya a ce an noma, kuma sai manoman ta dama suna nan na asali. Sai lokaci ya yi masu kuɗi da suka karɓe, mutum biyu ko uku da suka karɓi kuɗin mutum 200 ko 500, yana zura a guje suna ɗan sowa daga manoman asali wanda ma suna wanda su a ba su bashin ba. Dama manoman ce za a je ana ɗan so auduga a ce gata. Sannan wayansu kuma dama a ce haɗa baki da wannan a zo a nuna fili a ce ruwa ya cinye ta. Kuma an baka bashi ruwa ya cinye, ya za ka biya? Kuma ba ka yi ƙarya ne, ba wani ruwa da ya cinye, ba abun ba ne.
To wannan ya nuna kenan akwai buƙatar hukunci idan babban banki da gwamnatin tarayya suna wani abu na ci gaban ƙasa, wasu suna kawo tsaiko ga shi wannan tsari. A ƙarshe, menene shawararka ga dukkanin waɗanda suka
Abin da yake kawo tsaikon rashin tsari ne nasu.
Na'am.
Su gyara, su duba tsarin su yadda zai yiwu tsarin ya yiwu. Akalla in suka tsarin daga akalla kashi 80% na tsarin ya yiwu, za a ga canji. Amma yanzu ko kashi 10 baya yiwuwa daga tsarin. Ana yi amma kuma 10% baya yiwuwa. Sai su sake tsarin su kamar yadda na faɗa a nan baya. Central Bank maimakon ta zama ita ce mai ba da kuɗi ce waye, su ɗau ko su ɗau consultants.
Jami'an tuntuɓa.
Jama'an tuntuɓa da za su yi wanda su za a ba su haƙƙin abun. In abun bai yi ba san su ne su zai ba su yi wasa ba ai. In ka bani ka ce wannan gashi kana son a noma hekta 1000 da kuma da ka bani wuƙa da nama in nemi masu abun, amma fa abin da ka bani kuɗin nan ka san sa a wajena, dawo wasu ka san sa a wajena, zan wasa da shi? Ai na san na ba mutanen ƙarya za a kama ni, ni zan biya, ba ruwan gwamnati, ba ruwan Central Bank. Ka san kuma ce na san gashi an zo na an sa hannu da ni cewa wannan biliyan kaza da aka baka, biliyan 100 ɗin nan da ai noman dawa, ka je Kano, Kaduna, Katsina, a sa North West gaba ɗaya, ce ga kai a in charge, ka je ka samu mutanen nan manoma da suke buƙata ka ba su a yi noman dawa, gashi na noman dawa ne, za a dawo mana da kuɗin nan lokaci kaza, kuma kai muka sani ga kuɗi an zuba maka akawun, ka sa hannu ka karɓa. Za ka yi wasa? Ai baka isa ba. In ka je ka ba ƙarya za ka zo ka ansa ƙaryar nan. Dole za ka je in kamfani gare ka, in consultant ne kan meye kai, in mutane za ka nema a Kano su zagaya, lalle a san an ba manoman nan, kuma an san ba manoman nan ta hanyar da za su dawo da kuɗin nan. Haka Jigawa, haka Zamfara, haka Sokoto, haka Kebbi, haka Katsina, haka Kaduna. Dole ka tsaya ka kai wannan. Kuma lokaci zo za a dawo da su, shikenan in suka dawo da su kai kuma gobe sai a ƙara buɗe hannu ko a ƙara musu nauyin kuɗin, kuma a ƙara faɗaɗawa wa'insu wanda ba samu ba za su samu. To za ka ga kafin shekara ɗaya ma, ya shekara 2 nan ta ƙare, za ka ga irin mutanen za a taimakawa, za ka ga yadda abubuwa za su canja na ci tattalin arzikinmu. Tun dama arzikin Najeriya nan ta arewa misali noma ne. Mun daina noman nan saboda rashin gata da yanayi da sauransu. Ba ma magana a cewa kwari kwari da ana noman ana da maganin su, in dai da kuɗin da za a yi, za a yi maganin kwarin nan, za a yi noman da zai fitar da arzikin sosai. Rashin bin hanyoyi ne, kuma rashin kuɗi ne da rashin dama yake rasa hanyoyin. Idan aka yi wannan, yanzu akwai ƙasa nawa ce? America tana da mai, ta fi Najeriya mai, amma mafi arzikinta daga noma ne. Holland, Netherlands ba su da komai, ba su da mai, ba su da komai, noma ne, noman ma kuma na dabbobi shi ne ƙarfin arzikin. 80% na abin da yake kawo musu kuɗi akan dabbobi ne, da nono, da kindirmo, da cikwi, Da sauransu da suke yi daga kuma noma ne kawai a gona yake kama su, kuma ga su ƙasa ce mai arziki a duniya. To kaga in za a yi wannan tsarin, wallahi ba za a samu matsala ba. Amma yanzu son zuciya ake, a ce Central Bank ta yi, sai su ɗau mutum ɗaya biyu su je su yi list na mutane, su yi mutanen su, shikenan a raba daidai, a ba da kuɗin ko a dawo da su ko a ka dawo da su ko oho, ko a noman ko ka a noman ko oho. To ya za a yi a ci gaba?
To Allah ya sauke.
Amin.
Saboda ƙarancin lokaci, masu saurare da kallon mu, za mu dakata a nan. A madadin bakon namu, Sanata Rufa'i Sani Hanga, tsohon mamban majalisar da ta jakadan zama lafiya, masanin tattalin arziki da muka tattauna a wannan shiri, nake fatan mu haɗu a wani shirin idan Allah ya so. Muna fatan sati mai zuwa mu zo muku da wani sabon shirin. Sai an jima.